Kullun nan wurin nake tsayawa, ni ban taba wuce nan ba, ba taba ba ni izini ba in wuce nan, amma kai tunda neman ka ake, kai ƙara gaba. Manzo Allah shi kadai ya ƙara yin gaba, sai da ya je tsakanin shi da Allah wa, tsakanin shi da Allah wa bai wuce kamar tsawon kibiya guda biyu ba, ka aza wagga kibiya ka ƙaro wata gabanta irinta, tsakanin shi da Allah. Allah ya ce kai, ko kuma ma au adna, ko kuma ma nisan da ke akwai tsakanin shi da Allah bai ma kai haka nan ba. Sannan suka yi magana da Allah tabaraka ta'ala, manzan Allah ya magana da Allah, kuma a can ne kuma ya gano wuta, kuma ya ga aljanna, duk abin da ke akwai ciki kuma ya gani. Da haka kenan ya koyan wa musulmi, wannan ke nuna maka wato girman matsayin sallah. Sannan kuma girman matsayinta, abin da ke nuna girman matsayinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ta da alkiyama, farkon abin da za a fara lissafawa shine maganar sallah. Da ita za a fara hisabi ranar tashin alkiyama. Da an zo aka jawo wani bawa, aka tambaye shi, aka binciki sallah, ko da ake diba takardun shi kawai sallah ba ta da kyau, sai a ce kawai ku lulluɓe mai kayan shi, kawai ku yi gaba da shi, kawai a yi wuta da shi. Ba ma za a duba sauran ayyuka ba. Zumunci kake yi? A'a. Kyautata ma uwaye kake yi? A'a. Kana da mu'amala mai kyau? A'a. Kana da maganganu masu kyau? A'a. Ba ƙarya? Ba ma za a duba su ba, a banza suke kawai wa'annan kawai. Tunda dai kawai sallah ba ta da kyau, kawai sai a lulluɓe kayan kawai, a ce kai ku yi gaba da shi wannan kawai, ba ma za mu duba sauran kayan ba. Sallah kenan, ba ma za a duba sauran ayyukan shi ba, sai a yi gaba da shi kawai. Amma in dai aka samu sallan nan tana da kyau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutumin ya rabauta kuma ya tsira. Ya koyan wa musulmi, na daga cikin abin da ke nuna mun wato girman sallah, kadiba in ko yaƙi ake yi, ana cikin gwabzawa tsakanin arna da kafirai, in lokacin sallah yayi, a wannan yanayin kowa za ya tashi sallah da zuciya, ba za a yaye muku ita ba. Kadibi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya himmantu, ya so ya tafi gidajen waɗanda ba su zawwa sallah, ya je ya toye gidajen su duka baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na himmantu in sanya wani ya ba mutane sallah, a tada wato iqama, in sa wani ya ba mutane sallah, ni kuma in samu wasu matasa mu tai gidajen mutanen da ba su zawwa sallah, mu toye musu gidaje tunda ba su zawwa sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai ya hana shi wannan ba saboda tunanin ai kuma cikin gidajen akwai mata, kuma su ba dole ba ne su zo sallah. Kuma cikin gidajen ai akwai tsohi, akwai tsohon da shi lalura ce, babu yanda za a yi, ko iya tashi ma bai, akwai marasa lafiya, akwai yan ƙananan yara. To yanzu saboda lura da maslaha wa'annan, sai manzo Allah sai ya kwasa. Ya koyin wa musulmi, wani wa makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce ya Rasulullahi, ni dai ba ni da ɗan jagora, kuma tsakanin masallacin ganaka da gidana hanya ba ta da kyau, akwai duwatsu, akwai kwazazzabai, akwai ramu, akwai bola, akwai inda ake zubar da shara, ake kaza ake kaza, kuma gashi ba ni da ɗan jagora wanda ke kawo ni masallacin ga. Ya Rasulullahi, shin ko na ɗan samu ɗan dama dama da ɗan sauƙi in zan kin sallah ta gida in dai lokaci? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai shikenan, to ka je kawai, ka je sai ka dinga yin sallar ka a gida. Har ya juya za ya taya, sai manzon Allah ya ce kai dawo, ya kai wannan bawo Allah dawo. Sai ya dawo. Manzon Allah ya ce kana jin kiran sallah? Ya aka kira sallah kana ji? Ya ce eh ina ji. To sai manzon Allah ya ce to kawai fa ajib, kawai sai ka amsa, dole sai ka zo masallaci. Ka duba wanda ba amma wannan bawan Allah wato rangwame ba, ya ga matsaloli, kuma kai kanka in ka kalle sa kai ka san da cewa wato uzurruka ne masu ƙarfi a wajen shi, shi makaho ne, kuma babu ɗan jagora, kuma hanyar nan ba ta da kyau, kuma aka ce kuma dole sai ya zo. Kai kuma wataƙila yau kawai kwana ne kawai kake, kawai kwanan ya ɗauko daɗi ne kawai, sai ka ce to ka san shi ma musulunci yana lura da uzuri. Wani irin uzuri? Wannan uzuri ne? Ba uzuri ba ne ba jama'a. In ba a yaye mawan gabawan Allah ba, kai da ƙarfinka da komai da lafiyarka da komai, ka sai a yaye maka. A taƙaice kenan jama'a, saboda yanayi na lokaci, in Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarci rayuwar mu kai sati na gaba kenan, za mu ga yi wato hukunce hukuncen da suke da alaka da wanda baya yin sallah, tun daga hukunce hukuncen duniya wato zuwa ga kuma hukunce hukunce wanda suke wato na lahira. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara shirye da mu, Allah ya ƙara ɗore mu wato bisa ga tabarki na gari. Ubangiji Allah, kai muke roƙo ya Allah, ƙara tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Allah ka ƙara sanya shiriya a cikin zukatanmu da kuma zukatan ƴaƴanmu da matanmu da zuri'anmu duka baki ɗaya Allah. Allah ka ƙara dawamar da mu wato akan shiriya ya Ubangiji Allah. Allah ka yi mu arzikin ta ya Allah. Ya Allah, ka tsare mu imanin mu, ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka cika mana da imani, Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka duk wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara ya Allah, ka yi mana mai kyau ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Ya Allah ka ƙara tausaya mana ya Allah. Mun gode.
Ya Allah, ƙara tausaya mana ya Allah ranar da za mu komawa zuwa gare ka ya Ubangiji Allah. Allah ka yi mana hisabi wanda yake mai sauƙi ya Allah. Allah ka yi mana hisabi wanda yake mai sauƙi ya Allah. Bukatunmu kuma na duniya da irin lalurorinmu da irin uzurrukanmu gabaki ɗaya ya Allah, muna kai ƙaran su zuwa gare ka Allah. Kai ne wanda kake amsa wato buƙatar wanda ke cikin lalura kuma ya kawo koken shi wajenka ya Allah. Ya Allah, dan tausayinka da jin kanka da rahamarka ya Allah. Allah ka taimake mu akan bukatocinmu da uzurukanmu ya Allah. Ya Allah, kawo mu agaji cikin su duka baki ɗaya ya Allah. Allah ka ƙara kawo mu, Allah ka ƙara tausaya mu cikin rayuwar mu ya Allah. Allah ka biya mana dukkanin bukatocin mu ya Allah. Allah ka share mana hawayen mu ya Allah. Allah ka biya bukatun mu duka na alkhairi baki ɗaya, abin da kuma duk muke jin tsoron shi ya Allah, ka yi mana maganin shi ya Ubangiji Allah. Sai a daidaita sau. Sallama wato yake faɗa wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Akwai matasan da ko da suke tasawa Allah ya riga ya zaɓe su, Allah ya riga ya musu gamdakatar, Allah tabaraka wa ta'ala ya riga wato ya tarba magarin su nono. Tunda suke tasawa kawai su ba san shashanci ba a cikin rayuwa. Duk irin abin da ƴan unguwarsu suke yi, ko wanda ya tashi tare da su, ko wanda suka yi ekol tare da su, ko wanda suka yi kaza, duk irin shashancin da wa'annan abokansu suka yi su ba san wannan ba. Kawai su Allah ya zaɓe su, sun zamanto tsayayyu nagartattu. Irin wa'annan dama su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar tashin alkiyama za su shiga inuwa al'arshi radda babu wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ya koyan uwa musulmi, shi kawo barin sallah bisa ga zance mafi inganci, barin sallah kafirci. Dan Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana cikin suratul Tauba, ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, sai ce to fa ikhwanukum fid din. In sun cika wannan sharuɗan guda uku, na farko suka tuba, suka tsayar da sallah, sannan suka bayar da zakatu, ƴan uwanku ne a addini. Dan haka su ma ƴan uwanku ne musulmi. Ma'ana da zaran ba su yi wannan ba, to su ba ƴan uwanku ba ne ba musulmi, kwata kwata su ba ƴan uwanku ba ne ba. Hanyar su daban, taku daban, domin ku kuna musulmai ne, su suna kafirai kenan. Wannan abin da ayar kenan take nunawa. Dan haka ba sai dai malamai suka ce banda ita maganar zakka, domin maganar zakka malamai ba su haɗu akan cewa barinta wato mutumin da baya yadda ta wato kafiri ba ne, sai dai mutum ne wanda yake wato mai aikata wani babban zunubi. Kuma idan ana da hukuma wadda take aiki, wadda take kulawa da ɓangaren musulunci, to wannan hukuma ya kamata gare ta ta zanki danne shi, ta taushe ta amsa da ƙarfi, kamar yadda wato Umar Abubakar, idan Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yayi bayan ya ɗauki mulki bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ya yaƙi mani'i az-zaka kenan, waɗanda wato suke hana zakka. Shugaba yana da dama, yana da iko ga waɗanda suke hana zakka, wanda ba su badawa kenan, ya amshe ta da ƙarfi. Har ma wani lokaci akan iya yi ma mutum ukuba a amshe ta, har ma kuma da wani kaso daga cikin dukiyar shi, saboda a yi mai ukuba, saboda gobe kar ya koma. Misali a ce jika 100 ne ya kamata ya hidda cikin dukiyar shi na zakka, to sai a amshi jika 150 ko 200, saboda ya jiga jikin shi, saboda gobe kai kara koma ga irin wannan laifin. Ya halatta a musulunci. Dan haka kenan ya koyan wa musulmi, wannan aya tana nuna mana cewa wanda baya sallah kenan ba musulmi ba ne ba, ba dan uwan ku ba ne musulmi. Hanyar shi daban, taku daban. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana cewa kuma yayi tanadi na azaba wadda take mai tsanani ga waɗanda suke wulakantar da sallah. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya zaro wato ya zano jeran annabawa, ya kawo tarihin Annabi Ibrahim, ya kawo tarihin Annabi Musa, ya kawo tarihin Annabi Ismail, ya kawo tarihin Annabi Idris, sai ya ce yanzu bayan wa'annan mutanen ƙwarai sun wuce, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata, sai aka samu wasu mutane wanda suka zo daga baya suna wulakantar da sallah, wattaba'u shahawat, suke bin wato soyayyen zukatansu da sha'awace sha'awacin duniya. Allah ce fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za su shiga cikin wutar gayya. Dan haka kenan a nan Abdullahi dan Mas'ud ma yana cewa ba wa sallar Abbasi ba, ba sai ta ne akan lokaci, kawai sai sun ga dama. Aka ga yanzu daga cikin musulmai wa'anda wato ba a ganin su masallaci, misali idan Ramadan ya wuce an daina ganin su, wasu ai ba sallar ce ba su yi ba, amma dai ba su yin ta ne akan lokaci, kuma ba su zawa su yi ta a cikin jami'i, suna yi. To ka sani dan uwa musulmi, wannan bai hana shiga wuta. An ji kana yin sallar, amma kana yin ta ne cikin lokacin da kaga dama, ko kai lokacin da kaga dama, ba lokacin da shi mahalicci ya ga dama ba ya ce ai, a lokacin da kai kaga dama. To wannan bai hana mutum ya shiga wuta.
Allah ta'ala ne ya faɗa, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya, da sannan za su shiga cikin wutar jahannama, wutar gayya. Kaga kenan wai kana yin sallar ma, amma baka yin ta a cikin lokaci, kana yin yanda kaga dama, sai lokacin da kaga dama kai kai, kuma ba cikin jami'i ba, kana matsayin namiji, to wannan baya hana mutum sai ya shiga wuta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Allah ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kaga su ma wanda suke rabkana dangance da sallar su, alladhina hum an salatihim sahun, suke rabkana daga gare ta. Allah ta'ala yana gaya mana wato labarin 'yan wuta. Aka ce ma salakakum fi saqar, wai ku me yasa ya kuka shiga cikin wutar sakar? Wai hujjar da suka fara badawa suka ce qalu lam naku minal musallin, ba mu daga cikin masu sallah, shi yasa. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. Ya koyan wa musulmi, Imamu Muslim ya fitar da hadisi a cikin Kitabut Tauhid, cikin Sahihu Muslim nashi, daga Jabir dan Abdullahi, yadda Allah ta kara tabbata a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato bambancin da ke akwai tsakanin mu da kafirai to shine kawai yin sallah. Dan haka duk wanda ya bar sallah kenan kawai shi ba musulmi ba ne. Haka nan Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah dukkaninsu wato sun rawaito hadisi daga Buraida dan Husayb, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi, ya ce na ji Annabi. Wato bambancin da ke akwai tsakanin mu da kafirai to shine kawai yin sallah. Dan haka duk wanda ya bar sallah kenan kawai shi ba musulmi ba ne. Haka nan Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah dukkaninsu wato sun rawaito hadisi daga Buraida dan Husayb, yarda Allah ta kara tabbata a gare shi, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kunne na na ji shi yana cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Kawai bambancin da ke akwai ko alƙawalin da ke akwai tsakanin mu da su kafirai kawai shine sallah. Faman taraka, duk wanda ya barta kawai faqad kafara, ya kafirta kawai. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Allah ya sauƙaƙe. Kuma wannan kafircin da ake nufi a nan jama'a shine wato kafircin da ke hidda mutum daga cikin addini kwata-kwata. Dan haka akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito cikin sunan nashi daga Abdullahi dan Shaqiq, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu sun kasance babu wani aiki wanda wannan aikin suke ganin barin shi kafirci ne sai sallah. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ba wani aiki wanda suke gani daga cikin ayyuka. Ina yanzu an hidda magana wato kudirce kudirce, abin da ya shafi harkar imani, ba wannan ba. In dai abu aiki ne, to ba wani aiki wanda suke ganin barin shi da kafir shi kafirci ne to sai sallah. Wannan shine fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fada wato cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito da isnadi jayyid, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ambaci sallah, sai yake cewa duk wanda ya tsare sallah to hakika wato sallan nan za ta kasance haske gare shi kuma hujja ce gare shi ranar tashin alkiyama, sannan kuma tsira ce gare shi ranar tashin alkiyama. Amma duk wanda bai kiyaye da sallah ba, ba zai kasance yana da haske ba na hawan siradi ranar tashin alkiyama, ba zai kasance yana da hujja ba, ba zai kasance yana da tsira ba ranar tashin alkiyama. Kai, ranar tashin alkiyama za a tada shi tare da Fir'auna, tare da Ƙaruna, tare da Hamana, tare da Ubay bin Khalaf. Al-Imam Ibn al-Qayyim wato yayi wani tsokaci ƙarƙashin wannan hadisi kenan, yake cewa dan haka kenan idan mulkin shi ne ke hana shi ta yi sallah kuma tare da jama'a, to shi yasa za a tada shi tare da Fir'auna. Idan ya zamanto shi saboda yana wato sakatare ne shi na wani shugaba, shi yasa kenan wannan aikin nashi ne yake hana shi ta yi sallah, to sai a tada shi tare da Hamana, tunda Hamana dama shine sakataren Fir'auna. Idan kuɗin shi ne suka sa ba ya tahiya sallah, sai a tada shi tare da Ƙaruna, saboda Ƙaruna dama shi mai kuɗi ne. Idan kuma kasuwancin shi ne ke sa ba ya tahiya ya sallah, sai a tada shi tare da Ubay bin Khalaf. Ibn al-Qayyim al-Jawzi yake cewa musulmai gaba ɗayansu sun haɗa akan cewa ba su yi saɓani ba, gaba ɗayansu sun haɗa akan cewa duk barin sallar farilla da gangan yana daga cikin mafi girman zunubai jama'a, sannan yana daga cikin wato manya-manyan kaba'ira, sannan laifin shi ya fi laifin kashe rai da ƙwace dukiyarta.
Barin sallah jama'a, wato laifin barin sallah ya fi mutumin da za ya maida wato kashe mutane da amsha kuɗaɗensu, ya maida wannan shine sana'a shi. To barin sallah ya fi wannan aikin muni. Yanzu dai mu kalli wato 'yan bindiga masu tare mutane bisa hanya, ga su nan su amshi kuɗin wansa kuma su amshi abin da ke ga mutum, ko kuma wataƙila ma kuma su kashe shi. Wannan munin aikin da yanda muke kallon wannan aikin nasu ya kai matuƙa wajen muni. To wanda ba ya sallah ya fi su mugun aiki. Wanda ba ya sallah, Allah ya fi kyamar shi akan wannan aikin da suke. Wanda ba ya sallah, to aikin shi ya fi nasu muni, ya fi zamantowa wato maƙiyin Allah sama da su wannan aikin da suke aikata. Don haka kenan Ibn al-Qayyim yake cewa wato shi wannan rashin yin sallah ɗin ya fi zunubin shi ya yi girman zina, zunubin shi ya yi shan giya, sannan kuma mutum ya fujiro da hushin Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya akan shi, da kuma taɓewa da Allah ya kunyatar da shi, Allah ya tozartar da shi duniya da lahira, ga duk wanda wato yake wasa da sallah. Dan haka yan uwa musulmi, wannan ita ce sallah, tana da matsayi babba wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, abin da zai sa wato ka gane matsayin sallah, ka diba dukkan wato wasu ayyuka na musulunci baki ɗaya da wasu shari'o'i na musulunci baki ɗaya, mala'ika Jibril Allah yake tadawa ya zo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sako. Amma da aka zo ga sallah sai aka ce a'a, ba haka za a yi ba, shi manzon ya tashi ya tai can wajen Allah, dan saboda su yi magana gaba da su yi magana wato kai tsaye, Allah ya gai shi ya gai. Kuma haka aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa wajen Allah ne in banda magana sallah? Bai taba zuwa wajen Allah ba sai ga Isra'i da Mi'raji. Ga wannan karan ne kadai ya taba zuwa wajen Allah. Allah ya ce fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidrat. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. يا مسلمي, yau mu tana magana ne wato akan wani rukuni wanda yake mai girma babba a cikin addinin musulunci, wanda wannan rukunin shi ke zauwa na biyu bayan tauhidi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan kalmar shahada a cikin rukunin musulunci, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. To sai maganar sallah. Dan haka kenan wato shine rukuni na biyu, kuma shi ke biyo bayan tauhidi. Dan tauhidin da mutum ya faɗa, ya faɗi kalmar shahada dan ya nuna cewa shaida ne akan cewa shi ya musulunta, musulmi ne shi. To wannan ayyukan jama'a suke gaskata cewa shi in musulmi din ne na kirki, in kuma ba musulmin kirki ba ne ba. Dan haka kenan sallah ita ce ta biyu. Kuma ita wannan ibada, ya koyan uwa musulmi, wato babu hanya na cewa a samu shiga aljanna in dai babu ita, sai dai a samu hanyar tahiya wuta. Allah ya tsare mu. Dan haka kenan ya koyan uwa musulmi, ita ce ginshikin addini. In an ce kau ginshiki, to shine abubuwan da za a aza addinin a sama, su kuma wa'annan wato ginshikan kenan su ne suke tallaba da shi addinin. Addinin na sama, musuluncin na sama, su kuma wannan ginshikan kenan suke ɗauke da shi. Da zaran an ce babu su, to shi ma musuluncin ba za ya zaunawa ba. Dan haka wannan ibada, ya koyan uwa musulmi, ginshiki ne mai girma a cikin addinin musulunci. Wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini, wanda ya rusa ta ya rusa addini. Ya tabbata ma a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wulaƙanta sallah, to abin da ba sallar ba in aka zo sai an tarar da wannan abin ya ma fi sallar riɓewa. Duk mutumin da aka tarar wato sallar shi tana da matsala, baya kulawa da sallah, ko kuma ma watakila ma baya yin ta, to dukkan ayyukan da ka sani gaba ɗaya wato na fuskar ibada da na fuskar ma mu'amalolin shi da mutane gaba ɗaya sai an samu wato ruɓa cikin su, ba ƴar karama ba. In dai har ya wulaƙanta sallah, to sai ya wulaƙanta komai. Abin nufi kenan jama'a, duk mutumin da ya wulaƙanta sallah, to sai ya wulaƙanta azumi.
Sai ya wulaƙanta zakka, sai ya wulaƙanta haji, sai ya wulaƙanta zumunci, sai ya wulaƙanta uwayen shi, sai ya wulaƙanta mu'amala tsakanin shi da mutane, sai ya zamanto maciyin amana. Ba zai kiyaye amana ba, dan ba zai yiwu ba ya ci amana Allah kai kuma ya tsare amanarka. In kaga ko yayi wannan, to yayi ne kuma ba dan Allah ba, sai dai yayi dan ladabi na munahici, dan saboda mu'amala ta ci gaba da zarcewa. Misali yanzu mu ɗauki turawa. Turawa ai suna kiyayewa cikin mu'amalolin da ake yi da su, ko ba haka ba ne? Har ma wani daga cikin musulman zaka jin ya ce ai turawan nan ma sun fa amana. Shin amanan nan da suke kiyayewa da ita, suna kiyayewa da ita ne dan Allah saboda Allah ya yi umarni, annabi ya yi umarni? A'a, suna kiyayewa ne saboda maslahar duniya, saboda su ci gaba da gurgura, saboda kaka kore su, saboda kar ka daina yi da su, saboda su ci gaba da dandana, su ci gaba da samu daga wajenka. Shine kawai ke sa suke kiyayewa ai. Kuma saboda suna da dokoki masu aiki a wajensu, shine kawai. Ai ma ba dan tsoron Allah ba ne ba. Da haka kenan jama'a, taƙaice duk mutumin da ya wulaƙanta sallah, to komai ma na lamurran rayuwar shi sai ya wulaƙanta shi, kuma ba wani wanda za yi kima a wajen shi, tunda bai kimanta Allah ba, ba zai kimanta kowa ba. Wanda ya mishi baiwa, akwai wanda ya mishi baiwa duk duniya kamar Allah? To tunda kaga ya bire ma Allah, tunda kaga ya hinjire ma Allah, dan me kai ba zai hinjire maka ba? Babu wani abin da za ku da shi ya tsare ma amana sai ya ci amanarka, tunda da Allah ya fara. Shi ko duk wanda ya waro da Allah ya yi ƙarshe, ba wanda za a zawa daga baya kuma dada bai yi da shi ba. Da haka kenan ya koyan wa musulmi, wato bai ɓuya ga kowa irin yanda al'umman musulmi suka kasance, wato da an ce azumi ya wuce, da an ce Ramadan ya wuce, to ba kowa ba ne ba Allah tabaraka wa ta'ala wato yake ba ikon tabbatuwa akan ayyukan shi na alkhairi, musamman ita sallah din, sai wa'anda suke wato zababbu na Allah tabaraka wa ta'ala da wamammu tsayayyu akan bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai da yawa daga cikin musulmi, abin takaici, abin rashin jin daɗi, da an ce Ramadan ya wuce, to shikenan kawai su sun yi sallama da masallaci, shikenan kawai, shikenan, shikenan, bye bye, sai kuma wata shekara in Allah ta'ala ya kai. To wannan ba karamar asara bace ba, wannan ba karamar asara bace ba, yan uwa musulmi. Dalili a nan shine, kai da kai ayyukan alkhairi, ba ka tsayawa ka ci gaba da yin sa ka girbe su, ka ci gaba da amfani, ka ci gaba da samun wato amfanin su. Kamar ɗan kasuwa ne a ce wato ya wahala, yanzu sai da kuɗin suka samu kawai shikenan, sai ya nemi wani abin da za ya yi kawai don ya yi asarar wannan dukiyar bayan ya yi wahala ya tara ta baki ɗaya. Sai ya je ya jawo wani abin da za ya yi asara ta baki ɗaya don dai ya asara yanzu ya rasa komai bayan kawai ya yi wahala ya tara ta. Kaga cikin haka nan wato babu hikima, cikin haka nan akwai rashin dubara da rashin wayo. Da haka da yawa daga cikin musulmai, musamman ma matasa,